Cin zarafin malamai da wasu 'yan siyasa da masu amfani da shafukan sada zumunta ke yi babbar barazana ce ga zaman lafiyar al'umma. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya yi gargaɗi ga 'yan siyasa da masu amfani da shafukan sada zumunta da su guji cin mutuncin malaman addini a yanar gizo, saboda a cewarsa irin wannan abu na iya zubar da mutuncin al'umma. Da yake jawabi yayin wani taron tattaunawa da sarakunan addini da na gargajiya a Kaduna a ranar Litinin, gwamnan ya jaddada cewa malaman addini na taka muhimmiyar rawa wajen samar da zaman lafiya da haɗin kai, kuma sun cancanci a girmama su. Ya jaddada cewa idan aka bari ana zagin shugabannin addini ba ya Allah wadai ba, hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba, domin duk lokacin da abu ya lalace wurinsu ake zuwa domin yin addu'a. Gwamnan ya kuma nuna damuwarsa kan yadda wasu 'yan siyasa waɗanda galibi suke da ɓatanci a shafukan sada zumunta ke cin zarafin malaman addini. Ya nuna muhimmancin shugabanni da 'yan siyasa su ƙauracewa cin zarafi ko rashin mutunta malaman addini domin cimma wata manufa ta siyasa ko ta ƙashin kai. Yana mai jaddada cewa irin waɗannan halaye na barazana ga zaman lafiyar da ake samu a Kaduna da ma Najeriya baki ɗaya. Ya kuma yi tsokaci kan irin rawar da malaman addini suka taka wajen samar da zaman lafiya a jihar Kaduna tun bayan hawansa mulki sama da shekaru 2 da suka gabata. Ya soki yadda 'yan siyasa ke yin watsi da shugabannin addini bayan zaɓe, kuma su koma neman goyon bayansu idan zaɓe ya gabato. Gwamnan ya bayyana cewa malaman addini sun ba shi shawarwari masu ma'ana a farkon gwamnatinsa kan samar da zaman lafiya, haɗin kai da kwanciyar hankali a jihar Kaduna. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.